Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Rayuwar aure na kashi ne 22. Ido ya kura mata, shi Safina ko 'yar kwalliyar nan ma bata iya bayyana jin. Daga mai sai hoda kawai take shafawa. Ya ja tsaki, wai har ta isa ta fita mai daga gida ba da izinin sa ba. Lalle za ta san shayi ruwa ne. Ya ƙofa sannan ya saki murmushi, ganin sun iso jikin motar. Shiga gaban Mardiya ta yi, ta dora hannu kan cinyarsa, tana wasa da shi ta ce, "Honey, sai na ga wani kyau ka ƙara yanzu." Sajensa ya shafa ya ce, "Ke fa Mardis, daɗin bakin ki yayi yawa." Kallon Nana ta wuce idan take kan abin da maman take yi. Ta ce, "Nana, da gaske daɗi bai canza ba?" Nana tana dariya ta ce, "Daɗi ka zama kamar gwamna." Harar ta yi ce, "Ce miki akai na tsufa da zaki haɗa da manyan mutane?" A tare suka yi dariya, ya kunna mota suka bar unguwar. Mardiya ta ce, "Yanzu wace mota za mu canza? Ni duk zumuɗi ya sa na marasa abin yi wallahi. Wani ni so nake ma wallahi mu je wani mun Dubai." Dariya ya kwashe da shi ya ce, "Lalle Mardix duk ya rikice." Ta dan shagwabe ta ce, "To ya zan yi? Ni buri na kawai da ganka kana hutawa, kana fantamawa, ka koma aje ɗin da na san ka. Amma yanzu kullum kai ne cikin aiki, haba dan Allah." Kallon jin daɗin kalaman ta ya ce, "Yanzu dai mu je mu tashi mu ci abinci sai mu san abin yi ko?" Daɗi ne ya ƙara kama ta, sai kuma dai shiru kafin ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Yanzu wani muka je muka ɗeba Safina mun kyauta kenan." Ai kamar ta zunguro shi ya ce, "Wace ce hakan? Ai ni ban ma san ta ba balle na san da ita." Kallon mamaki ta mai ta ce, "Wani me hakan kake yi kuma? Cutie ɗin ta mu ce baka sani ba ko me?" Tsaki ya ja ya ɗaure fuska sosai ya ce, "Ni har yarinyar nan da na mare ta za ta ɗauka kafa ta bar gidan?" Jin abin da ya faru ya sa Mardiya ta ji kamar ta saki ihun daɗi, san ba ta yi zaton wannan abin ba. Kallon ta cikin yanayin mamaki da damuwa ta ce, "Ta bar gidan kuma? Ban gane ba. Ina Cutie ta samu wannan rashin tarbiyyar ta saba wa Allah?" Ta girgiza kai ta ce, "Wannan karan ta tafka laifi, ai zunubi ne babba ba izinin miji. Mu ce kawai ka je ka ɗauko ta kamida ta gidanta." Wani mugun kallo yau Mardiya ya ce, "Kar ki ɓata min rai ki madan Allah. Dama ina wuya zaki sake ɓata min rai. Wani irin in je in maida ta gida? Da ni ne na fitar da ita? Ai wallahi ko shekara za ta yi kin ji na rantsi ba za ni ba. Gidana ma na kulle sai ta gane kuranta, ta san matsayina a guranta. Ki sai ta bani haƙuri sannan za ta dawo." Ya dariya mugunta ya ce, "Duk duniya ina take da shi da za ta ji daɗi sama da gidana? Ta je ta gama yawonta da dawo na kuma hukunta ta wallahi." Haɗe dariya da ta zo mata tai, lalle yau dole ta sayo na abu na musamman don ita kaɗai ta san daɗin da ta saka ta. Gani yadda ransa ya ɓaci ne ya saka ta dinga shafa hannunsa alamar lallashi har suka isa gurin cin abinci. Fitowa suka yi kafin su shiga, ta wani sakalo hannunta cikin nasa. Ta ba Nana waya ta ɗauke su hoto a gaban gurin. Sannan suka shiga suna tafi tana sake riƙe shi. Zama suka yi sai da suka sake yin hotuna tana ta wani irin riƙe shi kafin su yi oda. Sai da ta ga tebul ɗinsu ya cika sannan ta tsaya. Ahmad na ta mata dariya. Nan ma ta sa aka musu hoto su dukansu, ta yi posting a status ɗinta na WhatsApp tare da rubuta mutuka raba. Takaicin ta ɗayan Safina ba ta da waya balle ta gani. Tsaki da ja a ranta ta ce, in ba ta gani ba ai ban huce takaici na ba. Sai yanzu ta ji haushin fasa mata wayar da ta yi. Sai da suka ci suka koshi suna ta nishaɗi sun manta komai sai kansu. Daga nan maji fita stoye da su suka yi siyayya. Mardiya har da abubuwan da ba su shafe ta ba ta kwaso sannan suka nufi gida. Kallon shi ta ce, "A gidan mu za ku kwana kenan? Ke kaɗai nake da ita yanzu, ina yake son na kwana?" Murmushi dai tana kashe mai ido, ta ce, "Gashi dama na baka ajiya." Daren jiya ya tuno ta ɗan kifta mai ido tana mai alama da jikinta. Suna shiga gida nan ta shiga da tsalle don an sai mata abubuwa kala-kala. Murjiya zai fita daga mota ta ɗan riƙe shi. Kallon ta ya ce, "Bari me akai?" Ta rungume shi ta ce, "Wani ya za kai?" Dami. Ya tambaye ta yana ɗan ɗagowa. Tana sake riƙe shi ta ce, "Na san kana son Cutie. Allah ne kaɗai ya san halin da kake ciki a yanzu." Fusgiya daga jikinta ya ce, "Ban gane halin da nake ciki ba. Ki da zaki zo mai lissafi ne zaki tsaya zancen yarinya can bayan ta gama nuna min iyakata?" Labanta ta haɗe ta ce, "Sorry dear, ba na son na ganka cikin damuwa ne." Kwace jikinsa ya fito rai a ɓace. Kallon bayan su ta yi ta ji dariya na sake ƙwace mata, ta tushe bakinta tana dariyar ƙasa-ƙasa. Kallon wayar ta yi, ita fada ba dan ba dan ba ma ai har iPhone take so a yau. Sai dai da alama burkanta sun yi wa kuɗin kaɗan. Fitowa da suka shiga ta fara jera kayayyakin da suka siyo a inda ya kamata. Bayan sun gama Nana ta kwanta, shi da ita suka zauna suna lissafin yadda za a yi da kuɗin. Ya kalle ta ya ce, "Da gida nake son canza muku, amma kina ganin zai yiwu kuwa?" Ta ɗan yi shiru kafin ta ce, "Akwai abin da nake tunani amma ba na son ka ji ba daɗi." "Faɗa min menene?" Ta sake kwantowa jikinsa ta ce, "Da a ce Cutie za ta haƙura da ta bi mana gidan can saboda girma, ita kuma sai ka sai mata ƙarami mai ɗaki ɗaya. Kaga daga kai sai ita, sanda za ta haihu ma kaga insha Allah ka sake samun wasu kuɗin." Shiru yana tunani kafin ya girgiza kai ya ce, "In Ummi ta ji ba za ta taɓa yadda ba." Baki ta taɓe ta ƙasa, ta ce, "Haka ne kuma. To yanzu mu fara sai motar ta haku? Shi Adnan nawa za ka ba shi? Kin ga miliyan 9.5 ne, sai na ba shi miliyan 4." Ai kamar ya dake ta a ƙirji, ta miƙe ta ce, "Me? Ba aikin ka ba ne?"
Yana ɗan gyara kwanciya ce, "Nawa ne, amma shi ma yana ciki kuma ya sha wahala aikin nan sosai. Wani ba wai kan na hana ka ba, amma an kama haka nan gaba wallahi duk sanda ka samu aiki sai ku raba kuɗin tare." Shiru yana tunani, ta yi saurin cewa, "Kawai ka bashi miliyan 1, shi ma ai ya samu, ina laifi?" So saba sai yana nazari ya ce, "Mu dai shawara sosai." Da kace ya sake kama ta, ai ko za a mutu ba za ta bari a bawa Adnan rabi ba. Tab, su kuma fa, sannan burukan su fa. Gani da canza ya sa shi juyo da ita yana balle mata botar da aka yi ado da shi a gaban rigarta. A hankali ta fara wasa da hannunta akan kirjinsa tana sake hannun riƙe mai. Nan da nan ya sake rikicewa, Mardiya ta yi murmushi kawai. Duk da take ta juyi akan gado ta kasa bacci saboda damuwar da take ciki. Gashi Antima Usai tara ta fitar daga ɗakin ta sake kulle ta ta baya, sannan ta wuce ɗakin ta. Shiru Safina dai tana tunanin Ahmad, tana son shi sosai, ba kuma ta sa rabuwa da shi. Sai dai ya sa ta yi. Hawayen da ta share, wannan wace irin rayuwa ce? Dai kuma rayuwar aure na da haka ta zo. Yaushe zan ji daɗi kamar yadda sauran ma'aurata ke yi? Sake juyi ta yi dan tana son ta faɗa wa Safwan gashi ba ta da waya a hannunta. Ta san sai ya fi kowa shiga damuwa. Haka dai ta juyi da kyar bacci ya ɗauke ta. Da yake ta daɗe cikin tunani, hakan ya sa ta yi bacci sosai cikin nutsuwa. Bayan ta yi asuba da ta kwanta ba ta tashi ba sai ƙarfe 10:30. Shi ma motsin Antima ne ya tashe ta. Shigowa ta da kayan abinci ta ajiye, tana ƙoƙarin fita ta farka. Safina ta kalli agogo a zabure ta miƙe ta ce, "Anti." Antima ta dariya ta ce, "Na tashe ki ko? Wai kuma saboda bana son tashin ki ne nake ta sanda." Miƙa daga kan gadon ta yi da sauri cikin kunya ta ce, "Anti, wannan baccin da ne ai ya wuce misali." Kusa da ta matso ta dafa ta tace, "Yanzu lokacin hutawa ki ne. Ko kin je Gombe ki tabbatar kin huta sosai yadda ya kamata. Ki cire komai a ranki, ki kula da kanki. Yanzu ki ci abinci ki yi wanka, za ku wuce dan tun ɗazu direba ya zo. Na ce a yi haƙuri ganin kina bacci ya sa ni ce ya jira." Kai ta daga sannan ta kalli Antima cikin yanayi na son magana. "Menene Safina? Faɗa min." Kanta na ƙasa ta ce, "Anti, ya kamata na tafi ba tare sanin ya Ahmad ba." A jiya zuciya ta ce, "Safina, gaskiya haƙurin ki yayi yawa. Har yanzu tunanin Ahmad kike yi? Kar ki damu, Ummi ta san abin da take yi. Ki take so da Ahmad, dan haka take son kwato miki incin ki." Kai ta daga cikin gamsuwa sannan ta nufi toilet. Wanka dai ta sa kaya sannan ta ci abinci. Haka ta fito don ba kowa a gidan saboda yara suna makaranta. Ta shiga mota suka ɗau hanya zuwa Gombe. Ita dai saboda damuwa sai da ta yi kwalla da ta ga sun ɗau hanya. Nana ta fito za su tafi makaranta ita da Mardiya, ta kalli shagon Awalu. Yana tsaye tun da suka fito daga gidan yake binta da ido. Ganin sun zo dab da shagon shi yasa ya ce, "Maman Nana, ina kwana?" Wani bazan kallo ta watsa mai don ita yanzu ba kowa ma take son kulawa ba. Ya kalli Nana ya ce, "Nana, makaranta za a je?" Kawai da kai tana ɗaure fuska, ya nuna mata kanshi tare da yi mata alama da in ta dawo ta zo. Yana sauke hannu Mardiya na waigowa. Tsaki dai ta kalli Nana ta ce, "Magana yake yi miki ne?" Da sauri Nana ta ce, "A'a, ba da ni yake ba, kamar da wasu yake." A wani suna sake haɗa ido yi mata alamar yankawa a wuya tare da zari mata ido ya sake nuna mata kanshi. Yawan bakin da ta haɗiya ta bayan Mardiya cikin tsoro. "Ammi, wa zai zo ɗauka na?" "Kar ki damu, yau zan roƙi ya Muktar ya ɗauko ki. Dan na tashi daga gun aiki mota za mu je siyowa da daɗin ki. Kin ga sai ya bar mun tashi ne kuma." Nan ta tsalle tana murna ta shige school, Mardiya kuma ta wuce wajen aiki. Sai da ta shiga cikin ofis ɗinsu ta zauna, sai gaisa da sauran ma'aikata. Sannan ta kirawo lambar yaya Muktar. Cikin da kusa murya ta je ya mata magana. "Me kuma?" Mardiya ta buɗe ido tana riƙe baki. Cikin ranta ta ce, "Ka masa kiran ka bawan Allah. Gidan mijina ne dai kuma na koma." Amma a fili cewa dai, "Yaya, barka da safiya." Muktar ya ja wani uban tsaki. "Idan baki da abinci wa zan kashe wayata." Mamakin yadda yake magana ne ya saka Mardiya kusan yin dariya. Ta daure ta ce, "Yaya, nan da ce tana school, to ni kuma kaga ciwon ciki da ƙirji ya sa ni a gaba. Babanta kuma baya nan, shin nace ko zaka taimaka idan an tashi ka ɗauko ta? Dan Allah ya gidan Umma zaka wuce da ita, zan je asibiti ne." Muktar ya sauke numfashi, kawai dan ya ji bata da lafiya ne zai je. Riya dan bace ce, "Albarkacin rashin lafiya zan je. Banda haka Mardiya babu wani abu da zan yi muku ke da Ahmad." Ita dai Mardiya tana jin ya amince sai ta sake miƙe murya ta ce, "Ka yi haƙuri yaya, na gode Allah." Muktar bai bari ta ƙarasa ba ya katse. Dariya ta ce, "Yaya kenan. Kai ka gama, idan ban koma gidan Ahmad ba kai zaka aure ni?" Dai magana tana yatsa na fuska. "Kai dai kawai ka je ka ɗauko min ya, zan zo gidan Umma na ɗauke ta." Tana faɗa ta fara aikinta. Bini bini kuma sai ta saki dariyar jin daɗi. Yanzu kam Ahmad nata ne ita kaɗai, babu wani mai shiga tsakaninsu. Safina kam har suka isa Gombe ba ta daina tunani ba, har direba ya fake a ƙofar wani farin gate, ya zaro wayarsa tare da kiran Zahara, wacce dama kafin su taho Ummi ta bashi lambar ta. Ta ce idan sun zo sai ya sanar da Zaharan. Bugu biyu ko ta ɗauka ta ce, "Oke, ka ba mai gadi wayan na masa magana." Fitowa daga motar ya kwankwasa ƙofar, mai gadi ya leko. "Gashi mata gidan za ta yi maka magana." Ya wani zabgawa direban harara. "Ni za ka rena wa hankali? To na san irin ku 'yan shan jini. Idan mata gidan ce ai ni za ta yi wa magana ba kai ba. Tallawa dai daga nan." Yayi magana zai koma ciki, direban ya saka wayar a amsa kuwa hands free. Dama Zara tana jin maganar mai gadin. Hajiya Zara ya ki karɓar wayar.
Cewa direban. Duk suka ji ta ce, "Kai dai Ira matsoraci ne wallahi. To ni na ce ya baka wayar, sai ka buɗe musu su shigo." Da sauri Ira ya ce, "Tuba nake hajiya. Kin san da yake yanzu duniya babu gaskiya, shi yasa. Zaka buɗe ko sai ka gama surutun naka?" Da sauri yana so su iyaye je ya buɗe suka shiga. Safina ta fito daga mota tana bin tsarin gidan da kallo. Cikin ranta tana girmama yadda yaran Ummi mata suke zaune a gidajen auren su maka maka. Gashi ta ga alamar suna cikin kwanciyar hankali da wadata. Tunawa ta da Ahmad lokacin da ya ɗauke buhun shinkafar gidanta ya kai wa Mardiya. Ji dai ana cewa oyoyo da manyan baki. Safina ta daga ido tana kallon mai maganar. Gaban ta ji ya faɗi da sauri ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Wani mugun kama ta gani wajen Zara, kamar ta da Ahmad ta yi bala'in ɓaci don ko Antuma uba ta yi kama da su ba. Yadda Zara take ƙara suwa ne ya sa Safina ganin tamkar Ahmad ne. Zara ta rungume Safina tana kamo hannunta. "Yau da dalili ya sa na ganki a gidana ko Anta Safna?" Safna kuma faɗin Safina cikin zuciyarta. Dan ji ta sunan ya zo mata a wani salo na daban. Cikin gidan suka nufa, Zara na riƙe da ita tana cewa, "Anti Safna, wannan sabon sunan ki ne da na raɗa miki shi a yau. Saboda bana son yaran nan su san sunan ki na asali. Saboda gudun ka aiki mai koma baya." Safna, cewa Safina tana sake maimaita sunan aranta. Falo suka shiga, shi ma masha Allah, sai wanda Allah ya bawa ikon ganin irinsa. "Bismillahi, Anti Safna, ga wajen zama nan." Ta magana tana zaunar da Safina akan royal chair ɗin da aka ƙawata falon da su. "Na gode, Sister Zara." "Babu wani godiya tsakaninmu. Ɗazu Ummi take gaya min zaki zo. Wallahi na ji daɗi sosai. Kin ga dama ni kaɗai ce a gidan, yara duk sun tafi school. Ni kuma yau ban da lecture, shi yasa ban je ko ina ba." Safina ta yi murmushi bata ce komai ba. Zara ta nufi wajen fridge tana cewa, "Anti Safina, warewa fa zaki wallahi ki mun hira. Kin ji fa ni sai zama nake, karki ɗauka fa bani da aji." Maganar ta bawa Safina dariya, haka yasa ta yi har Zara ta dawo ɗauke da ruwan sanyi da lemo. Akan dan ƙaramin table da ke kusa da Safina ta ajiye tana cewa, "Fara shan abin sanyi, kun sha hanya yau." Safina ta ce, "To na gode." Daga haka ta yi shiru, bata kuma sha komai ba saboda kunya, duk da cewa tana jin mugun kishi. Har Zara ta dawo daga kicin, Safina bata taba komai ba. Zara ta riƙe kugu tana kallanta bayan ta dire mata katon tire da aka jera wa masu guda biyu a kai. "Anya za mu shirya da ke, Anta Safina?" "No, no, no, gaskiya ni ba zan lamunci haka ba. Ki cire wannan katon mayafin ki zauna ki ciki koshi sai ki yi sallah. Idan kuma ba ki so mu saba shikenan, sai ki ta yar kunya kike kadai." Safina jin kamar Zara ta fara jin ba daɗi, yasa ta janyo robar ruwa. A kofi ta zuba ta sha. "Ko kefa, bar na kawo plate da spoon. Wai mai aikin nawa ce ta tafi kasuwa." "Allah sarki," cewa Safina ta sako kasan kafet. Abincin ta zuba bayan Zara ta kawo mata sauran abin da za ta buƙata. Sosai ta ci, dan dama tana jin yunwa da yawa. Dama tana ta Zara ta zuba an kaiwa direba ya ci. Har ta haɗa shi da 5,000 ya juya zuwa Kano. Safina na gama ci, Zara ta raka ta wani ɗaki ta ce ta yi wanka sai ta yi sallolin da ake binta. "Idan kin gama komai zan shigo. Yanzu dai bari na je na dawo." Zara ta fita, ita kuma Safina ta zauna a bakin gado. Ko sai yaushe Ummi za ta mai da ni gida? Amin na cikin bacin rai na sani. Ta magana tana rantsa ido. Da kyar ta iya miƙewa ta cire mayafin jikinta, banɗaki ta shiga wanda shi kansa abin kallo ne. Zuciyar shi shirye fakin ɗin motarsa, wayar sabuwar dal da ya siya ɗazu, ya ciro tare da dannawa Mardi ya kira. Tamkar dama shi take jira, dan tun ɗazu take son ganin ya zo. Ta ɗauka, murya cike da salo. "Honey." Ahmad ya jingina da kujera yana lumshe ido ya ce, "Fito mu tafi." Dama tun ta haɗa kayanta a sabuwar handbag ɗinta da ta siya a Jifa ta jiya. Ta yi mutanen ofis ɗin salama ta fito, cikin magana iya yi ita yanzu ji take level ɗinta ma ya ƙaru. Tana fitowa daga gate ta fara sauya tafiya. Shi ko yana can yana danna iPhone ɗinsa. Bai ma san ainihin da ta taho ba, har ta ƙaraso. Buɗewa ta zauna tana kallon sa, mamaki ya kama ta ganin sai danna waya yake yi ba tare da ya kalle ta ba. Ta kalli wayar ta ga iPhone, ta kasa yin haƙuri ta ce, "Lallai honey, babu ko kallo?" Ahmad ya murmushi. Kallon da ya tara nuna mata wayar ya ci gaba da shafawa yana cewa, "Wayar nan ce ta ɗauke min hankali, sorry dear." Murja ta gyara zama, zuciyarta ta fara suya. Kenan waya ya siya? Ita ma fa tana da burin riƙe iPhone ɗin nan. Shine zai zage ya siyo ba ita? Tana shirin yin magana ta ga ya buɗe aljihun jikin motar. Wata iPhone irin ta hannunsa sak, sai bambancin kala ya miƙa mata. "Ga taki nan, da na je farm center na samo mana ni da ke." "Wayyo Allah na honey, iPhone ce fa. Inna lillahi, ni Mardiya. Gaskiya honey ka faranta min wallahi. Dole yau akwai tukuici na musamman." Ta faɗa duk ta ruɗe saboda murna. Shi ko yana danna tashi yana mata dariya. Jiya ta sumbaci kumatunsa tare da kamo hannunsa ɗaya ta kai ƙasanta. Ya saurin kallonta. Kashe masa ido ta tana wani jujjuya su ta ce, "Yau kai masa duk abin da kake so. Ni kam na rasa ma me zan maka da murna." "Haba yarinya. Ai ko baki faɗa ba na so siya mana 13, amma sun ɗan yi tsada shi yasa na siyo mana 12. Ki na siyo miki 11. Daga baya in wasu kuɗin sun shigo, 13 ma zan sayi mana ni da ke." Cewa Ahmad duk suka saki dariya. "Kai honey, ni na ma rasa me zan ce wallahi. Mu wuce wajen mota ko? Mun yi magana da wani ya ce yana office, mu je mu duba wacce muke so." Cikin murna Mardiya ta ce, "To honey, mu je mu gani. Don wallahi sai na zaɓo maka wacce ta dace da kai." Yadda kowace bibi ta ganta ta game ita za ta samu motar ta dace da shi.
Ahmad na kunna mota yana cewa, "In fa Mardis, har garin ƙawata nake je wata ta gufta ni. Haka ma bai fafa ba ana kawo mana hari, bare kuma an gama cikin harka." Ta canza fuska zuwa yanayin ɓacin rai ta ce, "Duk yarinyar da ta yi wannan gigen, ta san cewa Ahmad na Mardiya ne ita kaɗai. Da ni da kai haɗin Allah ne." Dan wai goya ya kalle ta jin abin da ta ce, sai dai kuma bai ce komai ba, ya ja mota suka hau titi. Suna zuwa Ahmad ya nufi ofis ɗin abokin nasa, ya bar Mardiya tana dudduba motocin da ke babbaje a harabar gurin. Tare suka fito da abokin nashi, yana sake nuna masa yadda motocin suke da kwalitin kowace. Mardiya ganin sun yi gurin ba inda take ba, yasa ta karasa wajen nasu, tana wani taku kamar wata mata kusa. Ahmad ya ce da abokin nasa, "Ga fa madan, tare muka zo." Mardiya ta ɗanyi murmushi ta gaida shi. "Ina yini? Ya aiki?" Faisal ya kalli Mardiya ya kalli Amar kafin ya ce, "Alhamdulillah, amarya." Ya ɗauka Safina ce dan bai je wajen bikin ba lokacin bayana. Kuma ba su yi hotunan biki ba, dan sam Safina ta ƙi yadda, bai kuma san Mardiya ba. Cikin yatsa na fuska da san karta gwasa kanta ta ce, "Lafiya lau. Kaga wata black one can ta kusa da Prado ɗin can. Allah ya sa dai bata fi ƙarfin mu ba. Naga za ta ɗauki honi wallahi." Faisal ya kalli wacce take nufi, Mercedes Benz ce E550. Ya shafa kai na dariya ya ce, "Clean use ce, jiya wani ya kawo ta. Yana son a saida urgent, dan a use ɗinta ma ta fi 3.5, amma shi 3 million yake nema. In latsa maka shi ma zai saida 2.8. Dan neman kuɗi yake cikin gaggawa." Daɗi ya kama Ahmad ya ƙara saƙon mota. Shi da ita suka buɗe suka leƙa ciki. Jiya gaba ɗaya ƙaunar motar ta kama shi, lalle har ya hango shi a babban level tab. Mardiya ta shiga sai jin daɗi take. Kallanta ya ce, "Musiya?" Ta ce, "Sosai, ai ba za mu bari ta wuce mu ba. Kawai ka ba Adnan 1 miliyan mai harkar gaban mu. Ai kai ne da kuɗin." Murmushi yana sake jin daɗin motar. Fitowa yana gyara kwalar rigarsa. Ta murmushi ta ce, "Ni kamar dan kai ma aka yi motar." Dariya yi kai tsaye transfer bayan an neman masa ragi. Wasu riga da siket Zara ta kawo wa Safina, ganin ta cire atamfa ta kuma saka wata atamfar. Sai da ta bari ta gama sallolin sannan ta shigo ɗakin ta ce, "Anti Safina, ki cire wannan kayan ki sa wannan, ai za su yi miki, tunda ba wani girma na fiki ba. Kuma sababbi ne ban taɓa sawa ba." Safina tafi kayan da kallo, masu kyau ne, ta shiga girgiza kai. "Ki bar shi kawai Sister Zara, wannan da jikin nawa ma sun isa." Zara ta ɓata rai. "Ina ban ce ba su ishe ki ba Anti Safina. Yamma ta yi kuma daga ba wani wurin zaki je ba bare. Gaskiya idan baki saba yanzu sai na kira Ummi." Da sauri Safina ta miƙe ta ce, "Ni take rufa min asiri, bar na sa." Murmushi Zara ta yi ta fice dan barinta ta sa a nutse. Tana gama sawa ta ƙarasa wajen madubi, kallon ta cikin kayan sun mata kyau kamar dama don ita aka yi. Ahmad ne ya faɗo mata. Yau fa idan ta kwana a Gombe kenan kwanan ta biyu ba a gidansa ba. Shin me zai tunani idan ya je gidan ya gabata na? Rin sai ido tana jin kanta yana neman yi mata ciwo. "Salamu alaikum." Safina ta ji muryar yarinya. Ta sauran waigawa tana amsa sallama. "Anta Safina, mami ta ce ki dawo falo." Safina ta je wajen yarinyar. Hannun da ta kamo ta riƙe tare da riƙe tsawonta ta ce, "Ya sunanki?" Yarinya ta ce, "Bili." Cikin dariya Safina ta ce, "Kai, Bili kuma? A school haka ake ce miki Bili?" Girgiza kai ta yi. "Su mami ne suke ce min. A school kuma ana kirana da Bilkisu Jabir Sa'id." Safina ta sake dafa yarinyar tana faɗin, "Kai, masha Allah, a gaida Bilkisu. Hope kina ƙoƙari a makaranta." Bili ta ce, "Na zo ta first position. Abi har ya siya min mota, mu je na nuna miki ita." Ta yi magana tana jan hannun Safina. Cikin sauri ta zari hijab suka fito. Zara ganin yadda Bili ke jan hannun Safina yasa ta ce, "Ya haka ne? Saka ta kafin ranki ya ɓaci." Da sauri ta saki hannun Safina, riko da Safina ta tana cewa, "Mota za a nuna min." Rabu da ita. Abinda ba tafiya zaki yi ba. Safina ta janyo da suka zauna tare. Ɗaya yarinya ce ta fito daga wani ɗaki, ta girbi Bili, ita za ta yi irin 6 years ɗin nan. Yayin da Bili ba za ta wuce shekaru 4 ba. Sai wayo, gashi ta ga da alama yarinya tana da ƙoƙari. "Amira, ya je ki ɗauko muku abincin ku zo ku ci. Kuma kin fito kin ga mutum amma ba za ki iya gaisuwa ba ko?" "Ina wuni?" Amira ta shiga gaishe da Safina, wacce sha'awar yaran ta shiga cikin zuciyarta lokaci guda. Suna da biyayya gaskiya ba kamar Nana ba. Ta amsa tana jin daɗin yadda suka gaishe ta. Sai da Amira ta fito musu da abinci suka fara ci, Anta Zara ta matsa wajen Safina, suka shiga hira tana tambayar Safina yadda aka yi Ahmad ya sa hannu ya mare ta. "Ni fa ya wuce Anta Zara." "Ah, ko kuma ba kya son a dinga faɗa aibin mijinki ko? Ummi ta gaya min, sai dai na so na ji daga bakinki." Kiɗa ta saka musu a motar, jin da take kamar ta taka rawa. Sake kallon motar take, lalle duniya ta mata daɗi. Murmushi ta saki, ai ko menene dole za ta zage damtse, ta sake jan Ahmad a jikinta, yadda zai manta da wata cutie. Dawa ya tsaya a jikin ƙofar motar, ya sunkuyo setin window din, yana murmushi ya ce, "Mardis, na biya kuɗin." Baki ta bashi sosai saboda murna, ta ce, "Kai, amma yau ban san wani irin farin ciki ne ke ciki ba wani. Yanzu ɗaya motar ka ya zaka yi da ita?" Fuska ya ɗan tsuke ya kura mata ido ya ce, "Kin ɗauka ban san me yake so ba?" Fuska ta ɗanyi ƙasa da shi tana dariya ta ce, "Kai honi, ni fa ban san fassara." Dariya ya ce, "Matsala ɗaya ce, ita ke babu gun parking sosai, shi yasa ban san ya za a yi ba." Ajiya zuciya ta ce, "Kai sai ka dinga kai taka gidan cutie, In yi so ni sai ne fakin a gida. Kai jinjina ya dan zuro hannunsa tare da lakata hancinta. Ya ce, "Madam, shi yasa yake ƙara birge ni dan akwai ƙwaƙwalwa." Nan ya ja sabuwar mota shi ta kuma ta shiga tsohuwar tashi. Suna tafi tana bayan shi, ji take kamar babu wanda ya kai ta sa'a a duk duniya. Dole tana zuwa gida ta sake shan tsumin nan, dan dole ta sake ƙaimi gun riƙe Ahmad dan ya tabbata ita ɗin ta musamman ce. Sai da suka je gida ya ce, "Ki shiga, zan je na ajiye motar, sannan zan leƙa gurin Adnan." San ba ta son haɗuwarsa da Adnan, sai dai kafin ta yunƙurin hana shi ma yayi gaba. Tsaki ta ce, "Abin takeici, muna da kuɗin mu zai je wani ba Adnan." Ta ƙarasa magana tana tsaki. Ciki ta shiga ta kunkuɗa tsimi, sannan ta haɗa sirrin da aka bata, wanda aka ce ta sha da yogurt. Tana gama sha ta ɗan baje a falo, ta zaro wayarta tana sake kallanta. Kai, lalle dole ta zafafan hotuna ta nuna wa mutane yanzu ajinta ya ƙaru. Sai juyi take akan kujera tana sake transfer ɗin kuma na tsohuwar wayarta, murmushi sam ya ƙi barin fuskarta. "Adnan, ai da za ka turo min kuɗin aikin nan." Adnan da ke tsaye cikin ƙofar gidansa ya ɗan saki ƙofar cikin mamaki tare da jin daɗi. Hannu ya sa ya riƙe Ahmad ya ɗan rungume shi ya ce, "Congratulations mutumina. Ka ce Allah ya yi. Ka san ko shekaran jiya sai da na sake roƙar director akan su fito da kuɗin nan tunda ka yi rabin aikin." Jikin Ahmad ya sanyi. Shi kan ba zai iya wulakancin bashi 1 miliyan ba tunda ya san yadda ya mai ƙoƙari. Dariya ya a fili ya ce, "Kai, ai na gode, na tabbatar ba dan kai ba wannan aikin ba zai yiwu ba." Ka faɗa sai ya ɗan buga ya ce, "Haba Ahmad, ai ka wuce wannan a wurina. Kai dai Allah ya sanya alkhairi ya ƙara buɗe." So sa bayan kansa Ahmad yayi yana dariya ya ce, "Na gode Adnan, sannan ka yi haƙuri akan abin da na maka." Kai ya girgiza ya ce, "Kar ka damu, na san idanunka ne suka rufe akan mace. Kai dai kai ƙoƙari duk abin da za ka yi, kar ka bari san mace ya hana ka tantance halak da haram." Nan da nan Ahmad ya tsuke fuska ya ce, "Naji. Yanzu sun turo kuɗin a cikin ina son na baka wani abu dan kai ma ka sha hidima akan aikin nan. Sai dai ka yi haƙuri, Adnan, abin da na so na baka ba zai yiwu ba saboda wasu uzurrurka. Zan dai baka 1 miliyan. In so daga baya in na gama uzurin da suka riƙe ni zan yi ƙoƙari na ƙara maka." Kalaman sun zo Adnan a bazata. Murmushi wanda kana kallon shi kasan iya leɓa ne. Ya ce, "No, kar ka damu. Ta yakan da ne haka samu na ne saboda Allah, sannan ba nemi ka bani wani abu ba. Kai uzurin gaban ka, Allah ya taimaka." Amma jikin sa wani irin sanyi dan tabbas ya san ko shine hakan ta faru da shi dole zai ji ba daɗi. Da sauri ya riƙe ƙofar da Adnan ke neman komawa ciki ya ce, "Adnan, kai haƙuri, zan ƙara maka, zan baka 2 miliyan. Wallahi raba daidai na somi, amma bayan da zan yi." Matsuwa Adnan ya dafa kafaɗansa duka biyu ya ce, "Ahmad, kun yi shawara da Mardiya akan wannan kuɗin ko?" Kallon mamaki ya mai, sai dai bai tanka masa ba. Murmushin yaƙi ya ce, "Ka je ku yi uzurin da ke gabanka. Allah ba zan amsa ba. Na gode da ƙoƙarin da kai. Sannan ka kula da kanka, kar ka bari kyawawan halayenka su juye saboda shawarar wata." Bai jira abin da Ahmad zai ce ba, ya shiga ciki ya rufe ƙofar. Shiru Ahmad yi, gaba ɗaya zuciyarsa ba daɗi. Kofar gidan ya kalla yana tuno shawarwarin da Adnan ya dinga bashi, inda suka dinga kaiwa dare suna aiki. Sai 12 yake komawa gida. Lokacin shi Ahmad ana shirin bikinsa da Safina. Idanu ya rintse, ko ya ƙara ƙwanƙwasawa ya bashi haƙuri. Adnan ko yana shiga ya kira Faisal. Bayan sun gaisa ya ce, "Faisal, da suka ce musu Ahmad sun zo siyan mota ko? Ka tabbata shi da amaryar ne?" Faisal ya ɗan yi shiru kaɗan kafin ya ce, "To fa ni wallahi ba zan gane ba. Ka san ban je bikin ba. To wacce dai na gani babba ce dan akalla ta yi 33." "Ok, shikenan, nagode." Ni ya kashe wayar dan ya tabbatar Mardiya ce. Haka ya koma gida jikinsa duk babu daɗi. A falo ya ganta tana jinsa ta wani miƙe ta gudu ta rungume shi tare da manna mai kiss. Dan zare ta kaɗan ya ƙarasa ciki ya zauna akan kujera tare da sauƙi ajiyar zuciya. Matsuwa dai tana ɗan danna mai cinyoyinsa ta ce, "Ranka ya daɗe, daga fitawa ya taɓa min kai, ba dai Adnan ɗin ba ne." Kai ɗan girgiza yana gyara zaman sa ya ce, "Ya ƙi amsa kuɗin da alama ya raina." Baki kaɗan ta taɓe ta ce, "Kai ma ai dole ya ƙi amsa. Shi fa Adnan in ka kula da shi babban burinsa bai wuce ya ga yana juya ka ba. Ya fi ga komai zaka sai abin da ya yarda da shi. Kai kana tunanin in amsa nan da ya raina waye?" Ta sake matsowa ta ce, "Da sanin shi ya san ba za ka iya ganin ɓacin ransa ba. Shi yasa ya haka, inda zaka dawo ka bashi haƙuri ka ce ga kuɗin nan yayi yanda yake so. Wani wannan haƙurin naka shi yasa ka kowa ke neman juya ka saboda shi. Yanzu kalli cutie, ita ma tsabar samun guri gida ta bari ba izinin ka." Nan nan kuwa fuskar Ahmad ta haɗe da ɓacin rai. Kallon ta yi bai ce komai ba. Ganin ta yi galaba akan abin da take so ya sa ta ce, "Ka share shi mu sai gida na koma can. Haka kawai kana da uzurin gaban ka ka bashi kuɗi amma ya nuna baka isa ba." Hannayen sai dan haɗe guri ɗaya yana nazari. Ta kwanta a jikinsa tana shafar ƙirjinsa ta ce, "Ka ƙyale su, duk wanda zai wahalar da rayuwarka ka ajiye shi a gefe. Ni fa zan iya jure komai amma banda cin zarafin da za a yi maka." Murmushi tare da yin kwafa ya ce, "Mu je mu ɗauko Nana ko?" Shagwabe mai tana cusa hannunta cikin rigarsa tana wasa da shi. Kallon ta yi a hankali ta dago ta kashe mai ido tana riƙo wuyansa. Bakin da take cikin nasa tana cewa, "Kafin a ɗauko Nana gara ka amshi tukwicinka." Nan fuskar lula duniyar da suka fi ƙarfi. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana a nan. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kawo kashi na 23. Ku ci gaba da kasancewa da shi tsakar gida, ku ci like kuma ra'ayin ku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika.
Ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku.